'Yar tsintuwa, 'yar tsintuwa.
Yar tsintuwa an haka ke wace samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har ya wadata bai tsira ba. Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba. Mai kafi so a zuciyarka kan sha wuya bai samu ba. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kwantu ba. Wa za ya share zubar hawayen 'yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikin kwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanda nasara to ba zai yi kuka ba.
An zo mana da labarin abin da yake tafa da ke.
Sirat ne baya sona. Dan Allah a dawo da hankalinsa gare ni ya so ni.
Me kike so a masa?
So nake ya so ni, ya ji duk duniya ba da yake so sai ni, ya ji ya tsani Hamida.
Wannan shi yafi komai sauƙi. Za ki kawo mana ƙasan ƙafan shi inda ya taka. Za ki kawo mana zanin Hamida take amfani da shi.
An gama, za mu kawo insha Allahu.
Yanzu sai na sha kenan? To shi kenan.
Sirat.
Na'am Hamida.
Yadda nake baka wannan lemun, ina mai tabbatar maka zan ci gaba da baka wannan lemun har a ɗakin aurenmu. Na har abada, na ɗauka maka wannan alƙawarin. Sannan zan mallaka maka kaina da rayuwata gaba ɗaya. Zan shayar da kai soyayya irin ta ma'abota begen juna. Sannan zan ci gaba da wadata zuciyarka da kalamai na soyayya. Zan mallaka maka kaina da zuciyata sai yadda kake so ka yi da shi.
Hamida na, ban san ma me zan ce da ke ba. How I wish. Hakika kin saka ni a cikin farin ciki. Zan iya buɗe miki zuciyata ki ga tsantsar sanki tare da ƙaunarki Da kuma shauƙin san da nake miki. Hamida. Kin saka ni a cikin farin cikin da ban taɓa sanin akwai shi a rayuwa ba. Ke ɗin ta daban ce. Na ji daɗin wannan lamari sosai.
So ya taɓa mini raina, ya rufe mini idona, ya saka ni hawaye, wa za ya yo sharewa.
Siraj. Shi tunanin me kake haka ne?
Wallahi ni na ma manta gaba ɗaya a nan gurin nake.
Gaskiya ya kamata ka dinga sa zuciyarka ruwan sanyi. Ko ba haka ba ne? Taɓa rayuwar nan fa sai kana haƙuri.
Wa nake gani kamar Siraj?
Ya gajiya?
Ba gajiya a gida. Rabon da na ganka tun ranar sallar layya da ka zo ka ɗauke mu a gidan ƙunshi da Hamida da Amira. Ka san an ce albarkacin kaza kadangare yakan sha ruwan kasko.
Ban fahimta ba. Zilihat, ki fahimtar da ni abin da kike faɗa.
Siraj, ni kwa na ji wani labari. Wai dama Hamida ba 'yar Malam Sale ba ce? Tsintarta aka.
Me kike nufi? Hamidan tawa ce 'yar tsuntuwa?
Ƙawata Amira ce ta faɗa min. Ka san ba ni da ƙawar da ta fita.
Abin mamaki. Na kuma bakin ciki kuma ya na ga farin ciki ya mai gurbin abin da kake ciki.
Salim kenan. Magana ake akan Hamida wacce nake matuƙar so a rayuwata. Tabbas ina jin Hamida alkhairi ce a tattare da ni. Kuma sannan babu wani abu da zai sa na guje ta a rayuwa. Ina son ta so irin wanda jiki yake yi wa ruhi. Kuma ai da ita zan zauna ba da iyayenta ba. Kuma sa'an nan wannan zancen ya sa min na ƙara son ta fiye da yadda kowa ma yake tunani. Zan ba ta kulawa fiye da duk wani ɗa namiji yake ba wa matarsa.
Yar tsintuwa suke ce miki Hamida zani so ki kwantar da hankalin ki sirjini mijinki ne. La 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 la.
To, masu zuwa lahira da kokon musulmi.
Amira?
Na'am.
Kin san me yasa na janyo ki muka zo nan wajen?
A'a.
Ni ka Amira ina son in tambaye ki. Me na yi miki ne Amira kike yi min irin wannan abu?
A'a Hamida. Ni ba abin da kika min, damuwan ki ai damuwa na ne, ba wai bana damuwa ba ne, ina damuwa a raina ne, boyewa kawai nake yi.
Me na yi miki Amira tunda na dawo daga asibiti? Baki zo kin ce min ya jikinki ba.
Ni ba wai haka ba ne ba, ni kawai fuskar nan naki ne in na kalla tsoro yake bani, ba kamar yadda fuskar take ta da ba.
Amira, ba ni na ɗora kaina ba. Allah ne ya ɗora min. Idan akwai abin da na yi miki ki gaya min.
To yanzu so Hamida so kike in ɗauke ki in haɗiye ki ko kuma in ɗauke ki in dinga yawo da ke kwararo kwararo? Ni na yi tsammanin ma ake ce masu Suraj ɗin nan kin ɗan ban min shi ne Amira, na bar Suraj ɗin nan ki zo ki cigaba da soyayya da shi, kawai sai ki zo kina gaya min irin wannan maganganun, ni ba na so.
Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba, mai kan fi so a zuciyarka kan sha wuya bai samu ba. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kuntu ba. Wa za ya share zubar hawayen ‘yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa.
Allah goya ba nan majalisar muna nan gurin. Wallahi za ga ta zo ta wuce.
Ke kana tabbatarwa nan shi ne Ke kowa ɗauki ɗaya.
Eh, a nan gurin, yes. A dare nake goga ma.
Garus, ka tabbata dai wannan ba zai mana shirme ba ko?
Dan layin su ne fa.
Layin mu ɗaya fa. Ga gidanmu ga gidansu fa. Ina gaya ma a dar ga gidanmu ga gidansu, layin mu ɗaya da ita.
To dai nan dai shine hanyar ta in ta dawo daga A to magana ta kare.
A na hanyar ta ce. Eh, na hanyar ta ce. Muna tsaye na ga ta zo ta wuce.
Kai ka tabbata da in ka ganta zaka gane fuskar ta?
Ah, to ai ina gaya ma ko ganin ta ne yanzu kamar watan Ramadana haka zan nuna ma ita.
Dar.
Saboda a gabana aka dawo da ita daga asibiti.
Kaffa ka mayar da mu ciki fa.
Shi ya riga ya sani.
Eh, shi wanda ya kawo ni gurin ka ya sani.
Ya 'yan mata! Ina ka tabbata wannan dai shine fuskar Hamida.
Ta san ne ita ma, ga gidanmu ga gidansu ba.
Mun ji labarin watsa miki acid da aka yi a fuska. Ina so in ji labarin wai wa'annan mutanen da suka aikata wannan laifin sun bayyana.
Ina ruwanka da wanda ya min? Me ruwanka a ciki?
Ke, in banda kina matsayin budurwar mai gidanmu, da yanzu wani labari ake ba wannan ba. Garus, wannan fuskar ma har ta fi waccar fuskar kyau.
Oga, idan da wanda ya kamata a zarga, wannan yaron Siraj shine suspect na farko da ya kamata a fara zarga, domin shine ya kawo Oga Rabe miliyan 5 akan ya rabu da
Dan akwai wayanda ya kamata a zarga, ku ne ɓata gari, ku ya kamata a zarga.
Ke! Dakata! Ba wai kina matsayin budurwar mai gidanmu ba, kice za kina jifan mu da munanan maganganu. Sabuwar kaza baya hana yanka ta. Ke da muke so mu ɗauka miki fansa akan abin da aka aikata miki, amma kina mana wani zance, kina mana wani gani gani, kina mana tsiwa. Kiyaye.
A wuce haka oga.
Garus, mu zuba.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Yawwa.
Malam, sannu da zuwa.
Yawwa. Duk kuna kalau?
Wallahi.
Kai jama'an ku Allah. Allah sa mu ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa tsaya ga Annabi Muhammadu baya taɓewa a duniya. Baya taɓewa a lahira, ki dai tsaya ga Annabi Muhammad.
Ai ina tsaye.
Sallallahu alaihi wasallama.
Malam.
Na'am.
Wai yau ka shigo da annashuwa haka, me ke faruwa ne malam?
Allah kenan.
Tabbas.
Shi Allah in ya so rufa maka asiri.
Haka
Yana da dalilai da dama da zai rufa maka asiri.
Tabbas.
Kin ga. Me kika gani a nan?
Malam.
Kam.
Kuɗi.
Me kika gani?
Malam, kuɗi waya.
Ba iya nan ba, ba iya tsabbin a hankali baiwa Allah, ba a hankali. Am.
Malam.
Hamida.
Na'am baba.
Yau ki gaya min abin da masu kuɗi suke karyawa su wuni suna shan ruwa, don yanzu shi za a je a sau.
Baba, ya zaka tambaye kaza hanyar rafi? Ka tambayi dai a baba ka sha labari.
To agwagwa, ba ni labari.
Baba, kaga akwai
Ke dala da ka tamu. Malam.
Ya za ki hana ta ke kuma?
Malam, ya ba zan hana ta ba. Ai kamata ya yi ka gaya min me ke faruwa, a ina ka samo wannan kuɗin.
To, kin san shi Allah Allah ne.
Haka ne.
Alhaji Sani.
Eh.
Kin san duk shekara yana rabon zakka.
Haka ne.
To bana dai ni ma Allah ya tsaga da rabo.
To.
Aka kira ni aka yi min wannan irin dankan dankan. Kin ko ga dole a sharalle a kwatalle a gidan nan, a ci tsoka a karya kashi.
Haka ne. Amma Malam, malam saurara.
Ya zo ki man.
Amma kamata ya yi kamar yadda aka baka kuɗin nan zakka ne. Kai ma malam ka je ka juya shi, shekara ya zo sai ka ba wani.
Kuma haka ne fa.
To.
Shi dama ita amfanin zakka a ba mai ƙaramin ƙarfi. Shi ma kuma ya juya, in Allah ya yalwata abin baɗi ya ba wani. Kin ga sai a taru ba a sha wahala ba.
Haka ne.
Kuma kin kawo shawara.
Gaskiya ne baba, gaskiya ta faɗa.
Haka ne, haka ne Hamida. Wani yanzu kowace sana'a zan yi. Allah, Allah ka yal, Allah ka.
Malam, kana namiji kana tambayan wani wani sana'a, ga sana'a nan burjin. Ai ka je kawai ka kama sana'a.
Allah, Allah ka dafa min akan sana'an nan da zan fara. Dama fa akwai wata mai rogo da take yawan gaishe ni.
Kin ga sai a
Malam, mai rogo kuma me zaka ci da mai rogo? Bayan kuma kuɗi ya samu, me zamu ci da rogo a gidan nan?
Wai na ga in sama miki aboki ya zama, dama ba rashin ƙarfi ba ne ke sa.
Wallahi baba ina bayan ka, dama ni umma ba ta so na. Dama mama ni ba ta so na, wallahi ina bayan baba ne.
Malam, idan dai haka ne, to ba sai ka juya ba. Ka je ka kai masa kuɗi ka ce mun gode, Allah isaka da alheri, mu a wadace muke.
To wasa nake miki, ba wata mai rogo, ku mata da ba abun nan.
Gaskiya ne, gaskiya babu wannan wasan naka mai tsada ne.
Wallahi Allah har gabana ya faɗi.
Yanzu an sha aje.
To, bismillah.
Duk da haka sai kin wari wasu kuɗi an ba su Hamida sun je sun siyo mana kaya. Saboda mu ma mu canza harshe, dan Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam
shi yake gaya mana cewa Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kulu min tayyibatin, ku ci daga mai kyau, kamar razaqnakum, daga abin da muka azarta ku, mu kuma gashi Allah ya azarta mu.
Goga, wai me ke faruwa da kai ne yau? Na ganka gaba ɗaya a cikin wani yanayi da ban saba ganin ka. Me ke faruwa ne?
Wallahi ina cikin damuwa ne.
Wace irin damuwa kuma? Ban gane ba.
Duk damuwar da kake ciki, ko mutum ka ce mu kashe, yanzu ne za mu je mu kashe shi.
Garus, na faɗa soyayya.
Soyayya kuma?
Wato Garus, abin ma dariya waga, wato kai baka san muhimmancin soyayya ba kenan.
To ai abin da ban saba ji ba ne, kuma ban taɓa ji ka yi maganar soyayya ba, shine abin ya bani dariya.
To ina wannan yarinya da ɗazu muka je bincikar su waye suka zuba mata acid, wato wannan kazar Oga Rabi, Hamida kenan. Na faɗa da ita.
Ai goga, gaskiya ni ban faɗa da wannan gajancin ba.
Wannan yarinya fuskar da aka sa mata ta yi kama da fuskar wata budurwata da muka yi rayuwa da ita a Gege. Idan ka ganta ka ga wannan Hamida, ka ɗauka yan biyu ne.
Wa ya sani ma ko ita ce ma bata ma Allah ya kata nan kuma ya ganta.
Ni duk wani layi na cin amana ba na cikinsa, ba na goyon baya.
Garus, ko kana goyon baya ko da baka goyon baya, ba wadda ya zai hana ni soyayya da Hamida a duk faɗin duniyar nan.
Ni na faɗa kawai shine ni ba na goyon baya.
Wannan ba cin amana ba ce. Duk wani layi da za ka bi ka samu abin da za ka kashe kuma mai kyautata ma ne don yi abu, ba wani cin amana ba ce. Ni ina tare da goga. Dama ce kawai duk wanda ya samu ya dama.
Assalamu alaikum.
Barka da fitowa, sarauniyar mata.
Sirat kenan. Ka daina kai ni inda Allah bai kai ni ba.
Hamida, kin wuce duk inda kike tsammani, kuma ki san da sanin cewa duk lokacin da na waye gari na rasa ki, komai nawa ya taɓarɓare.
A'a Sirat, ka daina faɗan haka. Ba na son irin waɗannan kalaman suna fitowa daga bakinka.
Da gaske?
Sirat kenan.
Mutum da ya san abin da zai aura, to wallahi Sirat ka gaggauta farka daga cikin mummunan mafarkin nan da kake, don ba hanya ba ce mai ɓullewa.
Amira ce fa, za ta iya yin abin da ya fi wannan ma. Kuma ki san da sanin cewa tana ɗaya daga cikin waɗanda ba sa son mu'amalar mu.
Tabbas, ni shaida ce akan haka.
Ina son ki Hamida, fiye da yadda gangar jikina take buƙatar iska. Sa'an nan kamar yadda tsirrai suke buƙatar hasken rana. Ya kamata mu yi sallama kafin baba ya zo ya kore mu ko?
Gaskiya ne, dan ya kusan dawowa ma.
To bari in ji.
To kuma sai yaushe?
Eh to, in dai na je za mu yi waya.
To shikenan.
Na gode.
Tsintuwa suke ce miki Hamida Zani so ki kwantar da hankalin ki, sirjini mijinki ne. La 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 la.
Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba. Mai
Ba abin da zaki gaya. Wallahi ba abin da zaki gaya. Kuma dole a fito min da kuɗi. Kawai dan nemo kosa na ce mu zan na ga wata mai rogo, ƙarya nake yi. Kuɗi na za a fito min da shi.
Baba, lafiya?
Wai kuɗin da na shigo da su, wai an neme su an rasa. Ta za a nemi kuɗin nan an rasa?
Dakata baba, ina da magana. Wato Hamida, shigan da kika yi ɗaki abin da kika aikata kenan? Ai na ganki bukar munafuka. Ai na ganki.
Hamida? Hamida?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ki ji tsoron Allah.
Kaji ya kirma mun baki. Wallahi tallahi duk inda kika san kin kai min kuɗi na ki fito min da su.
Haba malam.
Wani haba malam?
Haba malam, haba malam. Kada kuɗi ya rufe maka ido, abin duniya ya rufe maka ido. Yaya za a ce wai Hamida ta ɗauki kuɗi?
Adama.
Na'am.
In ba san inda kuɗi na suke ba ki rufe min baki. Dan adam a koda yaushe zai iya canzawa. Hamida, duk inda kika san kin kai min kuɗi na, tunda har kin shiga ɗakin nan ki fito min da su.
Na yadda, amma tun tana jin tsumman goyo malam. Yarinyar nan take hannunka, ka san wace ce ita.
To me yasa kika yadda da ita? Ita wannan din baki yadda da ita ba.
Saboda wannan kasanta.
Kada ba zan sa buge kike ma. Ah! To bari ku ji. Wallahi zan fita. Kafin in dawo duk inda kuɗi na suke har ke duk inda kuɗi na ke, in ba haka ba hankalinku zai tashi. Kun ji na faɗi wannan magana? Wa alaikum salam.
Umma, kin ci abin da zai kai umma, kin ci sharri da ta tsora mu.
Kin kyauta. Abin da kike so ya tsaro. Ki ji tsoron Allah, Amira. Akwai mutuwa, akwai isabi. Duk abin da mutum ya shuka wallahi shi zai girba. Shi isa duk abin da kika shuka shi zaki girba. Menene yarinyar nan ta ci miki da kike so ki ga bayanta ne? Ko me sai ki dora mata? Ko me sai ki dora mata? To ya je ya dawo. Ni ma malam ɗin abin ya bani mamaki. Me yasa yake bin magananki har ya ɗauki magananki? Magananki maganan banza na shashanci. Yaya haka Amira? Haba Amira, me yarinyar nan ta ci miki ne? Me ta ci miki ne? Amira, ki fita a ido na fa. Ki fita a ido na fa in rufe fa. Ki fita a ido na.
Waka na yi masa don ku gane shi ya fi kowa.
Yan nagari mai da kuɗi gida. Yan Prince Global Company na bayan wuya.
Allah ka ninka dubin salatukanka, ka daɗa wa annabi wanda shi ya san ka. Majinginar dukan halittukanka, wanda daga shi ne muka samu babban koyi.
Yan nagari mai da kuɗi gida. Yan Prince Global
Ku tuntuɓe mu akan lambar waya kamar haka: 08106957244 ko kuma 08163818171. Siyan nagari mai da kuɗi gida, Yan Firis Global Company na bayoyi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida, Yan Faris Global Company na abayoyi.
Yar tsintuwa an haka ke wace samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har ya wadata bai tsira ba. Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba. Mai kan fi so a zuciyarka kan sha wuya bai samu ba. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kwantu ba. Wa za ya share zubar hawayen 'yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikin kwai yawan